Bismillah, walhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. A wannan takaitaccen gajeren sako ne mai ɗauke da gargaɗi da nake so zan isar ma wasu yaran 'yan siyasa da naga suna yawo da wasu maganganu, kuma abin yana neman ya wuce gona da iri. Ina miƙa muku shawari da cewa kowanne a cikinku ya ja mutuncinsa, kuma ku yi amfani da hankalinku, kuma duk wanda zai je yi siyasansa ya je yi siyasansa. Kana da ‘yanci na ka yi siyasarka, amma kada ka kuskura, kada ka fara, kuma kada ka kama hanyar da za ka fusata mu, ka kuma fusata masu da'awar sunna wanda suka rayu cikin mutunci. Ka yi amfani da damar da wani malami Allah ya masa na mutunci da aminci da kuma yarda da al'umma suka yi da da'awarsa, ka ce za ka yi riko da wannan ya zame maka igiya wajen cimma wata manufarka domin cimma siyasarka. Kowa na da ‘yanci ne ya je yi abin da yake so, amma na ga wasu maganganu suna neman su fara yawo waɗanda sun wuce magana na godiya kuma sun fara shiga cikin mutunci. Kuna ta yawo kuna ta maganganu akan cewa an biya wa malam bashi, wasu sun biya masa, wane ne? Akwai shegen da aka kira shi aka ce masa ya zo ya biya wa malam bashi? Ko ce muku aka yi malam bai bar abin da za a zo a biya masa, bai bar abin da za a biya bashi da shi ba? Iya abin da malam Allah maɗaukakin sarki ya rufa masa asiri da shi a lokacin da yake raye, iya abin da Allah ya mallaka masa na motocin da yake hawa kawai sun fi ƙarfin bashin da ake magana wai ana bin sa. Wani ma bashi ne ake magana wai? Bashin wa? Waye wanda aka kira shi aka ce ya zo ya biya bashin? Wai yanzu wannan abun ma wani aikin da wani yayi na alkhairi, wannan shi ma wani zari'a ce, wace hanya ce da wani zai riƙe wai a matsayin hanyar da zai yi amfani da shi wajen cimma manufarsa. To gaskiya ina isar muku da sako, kar ku fusata mu, kar ku fusata mu. Ina so wannan saƙon ya kai ma duk wani dan kwaram din malamin da yake ƙoƙarin ya kwaram ɗinsa daga inda yake. Ka je kai kwaram ɗinka. Dole da awarka ba za ka yi ba ne sai da sunan Dr. Idris. Shi Dr. Idris ɗin nan da sunan waye ma amfani ne waye da awarsa? Da awarsa yayi ne tsakani da Allah, yayi ne da ikhlasi, ya kira ne ba kwaɗayi, babu raraka. Mutumin da aka kawo masa miliyan 200 ya ƙi karɓa saboda maslahan al'umma, shine a yau kawai dan wasu sun zo sun yi magana akan cewa za su biya wani bashi da ake bin sa, akan cewa ya kasa, akan shi bai da halin da zai biya bashin ne, ko kuma kawai dan ya samu kansa cikin jinya Allah ya karɓi rayuwarsa a haka. Wannan ma wai hanya ce da za ku riƙe wanda za ku zo kuna ƙoƙarin ku ci mutuncinsa da shi dan baya raye. To gaskiya wannan magana fa ya fara fusata ni. Da Allah duk wanda yake so ya riƙe mutuncinsa, ka tsaya a matsayinka, ka tsaya a matsayinka, ka tsaya a matsayinka. Malam ba wani bashi da ya mutu ya bari wanda iyalansa inda an ba su da shi ba za su iya biya ba, ko kaddaran da Allah madaukakin sarki ya zuba masa. Duk dan jihar Bauchi ya san waye malam. Wallahi duk dan jihar Bauchi ya san waye malam. Ba wani dan majalisa da yake da zarran da zai ce wai malam ya tara wani bashin da shi ba zai iya biya ba, ko bai da kaddaran da za a iya biya sai ya zo ya biya masa. In ka yi tsakaninka da Allah, ka nemi ladanka a wajen Allah. Shi wanda ya biya bashin nan bai zo yana terere da bashin da ya biya ba, wai wasu a gefe wasu rubabbu su ne suka zo suke ƙoƙarin su yi amfani da wannan don cimma wata manufarsu. Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan wani irin malamai ne Allah madaukakin sarki ya jarabci al'umma da su dan Allah a wannan lokacin? Wannan ma yanzu abun terere ne? Wannan ma yanzu abun yanzu ka kama ne, ka kama maganganu da shi cewa an biya wa malam bashi, ce maka aka yi kiran su aka yi aka ce su zo su biya masa bashin? Ko iyalansa aka ce maka sun yi kuka akan cewa ana bin sa bashi ba da yadda da a biya masa? Ko shi malamin aka ce maka bai da abin da za a biya bashin sa da shi? Wani irin maganar banza ne wannan? To gaskiya an fa kusan a kai ni bango. Ya kamata mutum ya ja mutuncin rigansa, shine kawai. Ku ɗauke wannan maganar harshen akan abin nan. Shi wanda ya biya bashin ya fito idan yana so ya amfani da bashin, ya zo ya fita ya faɗa da bakinsa. Ka riga ka yi aikin alkhairi, an maka addu'a akan aikin alkhairin ka, ba magana ya ƙare ba. Kuma yanzu wannan shine kake so ka yi amfani da shi domin cimma wata manufar ka kai? For what reason? To gaskiya ina so in isar da sako, ka ja mutuncin riganka. Duk waɗanda suke so su yi amfani da wannan magana, a maganan ya fara wuce maganan godiya yanzu. Yanzu kun fara shiga cikin mutunci, kun fara shiga cikin kima, kun fara shiga cikin wulakanci da son wulaƙanta wato ainihin zuriyarsa da ɓata wa iyalansa suna. Yawa, Kowa ya sani malam bai rayu a ƙarƙashin ƙasƙanci ba, malam bai rayu ƙarƙashin kwaram ba, malam bai rayu ƙarƙashin maula ba, malam bai rayu ƙarƙashin terere da maula a wajen wani ba. Kawai zaka zo ka kawai ka samu dama shikenan, kawai kana magana banza wa mutane a social media, wai an yi magana kan an biya masa bashin banza. Akwai shegen da muka kira shi muka ce zo biya masa bashi ne? Ko an ce maka ilani akai akan cewa ba za a iya biyan bashin ba? Da duk wanda ka kira sunan su. Wato ana zaune lafiya, ku duk abin da za ku yi ku tayar da wani abu sai kun tayar da shi ko, to wallahi zaka samu. Abin da nake faɗa shine kowa ya je ya riƙe mutuncin rigansa. In ka ki kuma wallahi tallahi za mu yaga maka, za mu yaga ma. Kuma ka iya wa bakinka, tunda ba ubanka ne biya bashin ba, to ka iya wa bakinka. In ba haka ba, yanzu maganan ya fara wuce maganan mutunci, ya fara shiga cikin mutunci. Yanzu kana neman ka jawo masa zagi, ka jawo iyalansa zagi, ka jawo masa kaskanci, ka kaskantar da da'awarsa akan cewa ya kasa biyan bashin kansa ma sai da aka zo aka biya masa. Ko kai ne zaka zo ka faɗi wannan? To in kana neman zaman lafiya, ku rufe wannan babin. Ba wanda aka kira shi aka ce masa ya zo ya biya bashi, ba wanda aka kira shi, ba wanda muka gayyace shi. Ko waɗanda suka ce za su biya su suka biya da bakin su. Ce maka aka yi malam bai bar abin da zai biya bashin sa da shi ba. Kuma wai bashin ma na menene tukunna aka ce maka? An ce maka cin bashin mutane yake yi? An ce maka cin bashin mutane yake yi? Ha? So saboda haka wannan maganan na ga wasu suna neman su yi amfani da ita wajen cimma wata manufarsu. To za ka je kai hidimanka na siyasa, ka je kai, ba wanda ya hana ka. Za ka yi kwaram ɗinka, ka je kai kwaram ɗinka. Za ka yi maulanka, ka je kai maulanka. Amma ka kiyayi kanka wajen riƙan Dr. Idris a matsayin zari'a, hanya, wasila da zaka cimma manufarka. Da'awar Dr. Idris kar ka riƙe ta a matsayin wasila da hanya da zaka cimma manufarka. Ka je kai harkanka. Malam ya rasu, tilka ummatun ne kar khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya masa rahama, amma kar ka fusata mu gaskiya, ka tsaya matsayinka. Yawa dan na ga wasu wawaye shirmammu masu neman abin nan, masu neman suna da neman matsayi a gindin siyasa, suna neman su yi amfani da wannan dama. To kayi magana ta farko ya ishe ka haka, yanzu ka fara wuce gona da iri, to wallahi za mu taka ma burki. Yawa, saboda ka jawa kanka kunne. Yawa, ina maka gargaɗi da kalla, ka jawa kanka kunne, kalla ka ji gargaɗin, kalla ka ji gargaɗin, ka jawa kanka kunne, kai bakin ka burki. Yawa, ba wani mutumin da muka kira shi a jihar Bauchi aka ce masa ko iyalan malam suka masa terere akan yanzu ya biya musu bashi. Malam bai mutu cikin kaskanci ba, malam ya mutu da dukiyarsa, ya mutu ya bar abin da hatta wasu waɗanda ba a tsammani Allah madaukakin sarki sai da suka samu wani abu a jikinsa. Kai waɗanda ba ma shi ya haife su ba, akwai abin da suka samu a jikinsa. Kuma ka zo kana tereren banza wa mutane don wulakanci kawai da renin wayo. Yawa, so idan sun yi haka ne suna so ne wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sai su faɗi nawa ne kuɗin su mu biya su, su faɗi kuɗin bashin a biya su kuɗin su. Ku daina mana terere da magana banza wa mutane. Yawa, so wannan kaskanci da renin wayo mu ba za mu ɗauke shi ba, magana ta gaskiya kenan. Saboda haka ku iya wa bakin ku, duk wanda zai je siyasan sai je siyasan sa, ba mu hana shi ba, amma kar ka yi riko da wannan zari'a da wasila ka ce za ka yi walakanci. Yawa, saboda haka wannan gajeren sako ne mai gargaɗi, gargaɗi da jan kunne. Yawa, wallahi duk wanda ya yi mana cas, wallahi za mu ce masa cas. Yawa, ka je kai kwaram ɗinka, ka je kai maulanka, ka ja mutuncin riganka. Wannan kenan. A ƙarshe ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da malamanmu gaba ɗaya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suka rasu Allah ya musu rahama. Muna addu'a wa malam da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waj'al al-jannata hiya darahum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.